Shi wannan karatun yana ɗauke da bayani game da sauƙin halittar Allah Maɗaukaki. Yana daga cikin mafi girman ni'imar Allah ga masu imani, ga musulmai, kasancewar Allah zai yi magana da su kai tsaye a ranar tashin kiyama. Maganar da Allah zai yi ga musulmai kai tsaye a yanzu, kaga baya magana da mu. Allah Maɗaukaki bai magana da 'yan adam a yau, amma a ranar tashin kiyama kai tsaye Allah zai yi magana da ɗan adam. Wannan babu shakka yana cikin mafi girman ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ita wannan sura ita ce ta zo da bayanin dalili wanda yake tabbatar da maganar Allah ga muminai babban ni'ima ce. To daga cikin abin da Allah zai faɗa ma muminai shine ya ce, inna ashabal jannati.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Inna ashabal janna, Allah zai ce musu lallai 'yan aljanna al-yawma, a yau, fi shugulin fakihuna, suna cikin shagalta, suna cikin ni'ima, domin alfakihu shine anna'imu. Anna'imu. Me ake nufi da cewa suna cikin shagalta? Wato wannan wata hikima ce ta Allah. Yanzu kaga a nan duniya duk abin da aka baka sai ka daga ido ka dubi waye aka bashi fiye da naka. Amma a lahira ba haka ba ne. Duk abin da aka baka, baka tunanin an ba wani wanda ya fi naka. Ko ba shakka akwai wanda an bashi din ya fi naka, amma ba za ka taɓa ganewa ba. Ba za ka gane ba. Allah ya shagaltar da sha'awar zuciya ta musulmi. Saboda haka idan aka baka aljanna gani kake duk duniya babu wanda ya samu aljanna irin taka. Wancan ma haka, wancan ma haka, kuma ko da za ku ziyarci juna ba za ka taɓa sha'awar abin da ke gidansa ba. Wannan shine shagaltan da Allah ya sa masa. Gashi yana cikin ni'ima kuma Allah ya shagalta zuciyarsa. Domin in zuciya ba ta shagaltu ba shine za ta riƙa hararo ni'imar da Allah ya ba wani. Kaga kenan za ka riƙa hangen to ya aka yi wane ya fi ni, kuma gashi a lokacin muna duniya na fi shi ƙoƙarin ibada, bare har ka fara tunanin Allah ya zalunce ka. So Allah zai raba zuciyar ɗan adam da wannan sura ɗin. Saboda haka shi ɗan adam yana cikin shagalta a ko da yaushe. Shi wannan shine ma'anan fi shugulin. ‘Yan aljanna suna cikin shagalta. Shagalta wace iri? Allah ya ce fakihuna, masu ni'imtuwa. Wato Allah yana ni'imta su, farihuna masrurun, saboda haka suna farin ciki duk abin da Allah ya ba su, suna murna duk abin da Allah ya ba su, babu hassada, babu kyashi. Shi yasa wata ayar Allah yake cewa wa naza'na ma fi qulubihim. Allah ya ce yana cire kiyayya da duk wata cuta ta zuciya kamar hassada, kamar kyashi. Allah zai cire daga zukatan yan aljanna. Babu abin da yake cikin zukatansu face godiya ga ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masu. Zaka ga wannan a tafsirin al-Imam al-Qurtubi, aya ta 15, mujallal na 15, shafi na 44. Wannan ni'ima da za su kasance a ciki ba ta da ranar ƙarewa, babu ranar ƙarewa. To wannan kaga magana ce Allah ya da 'yan aljanna, ina ashabul jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Idan ka dubi suratu Zukhruf aya ta 68, nan ma za ka ga Allah yana magana ne da musulmai. Ya ibadi la khawfun alaikumul yawma wala antum tahzanun. Ya ku bayina, Allah yake cewa ba ku da tsoro a yau, kuma ba za ku yi bakin ciki ba. Idan aka ce baka bakin ciki, kaga ba za ka raina ni'imar da Allah ya baka ba. Domin duk wanda ya raina ni'imar da Allah ya bashi zai yi bakin ciki. To Allah ya ce abin da ya faɗa ma 'yan aljanna a ranan, jawabin Allah a yau, da tsoro da bakin ciki babu shi gare ku, ya ƙare. Tun da aka bar duniya an yi bankwana da bakin ciki, Allah ka sa mu yi bankwana da shi. Sai Allah ya bayyana suwaye waɗanda Allah ya kawar da tsoro da bakin ciki gare su.
Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Waɗanda suka yi imani da ayoyinmu a lokacin suna da rai kuma sun kasance musulmai ne, to a yau babu tsoro, babu bakin ciki. Sai Allah ya ce udkhulul jannata antum wa azwajukum, ku shiga gidan aljanna da ku da matanku, tuhbaruna. Kaga magana yake da mutane, udkhulul jannata, ku shiga aljanna. To sai Allah ya bayyana ni'imar da ake musu a cikin aljanna, yutafu alaihim bi sihafin min zahabin wa akwabin. Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu al-a'yun. Duk abin da rai ke sha'awa akwai shi a gidan aljanna. Duk abin da ido yake son ya gani akwai shi a gidan aljanna. Sai Allah ya ce wa antum fiha khaliduna, kuma ku za ku dawwama ma a ciki. Kaga wannan ba wai labari ake ba mu ba, maganar Allah ce kai tsaye ga 'yan aljanna, wa antum fiha khaliduna. To bayan Allah ya faɗi wannan sai ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha. Kun ga ita wannan aljannan da aka baku ita, bima kuntum ta'maluna, saboda aikin da kuka yi ne. Saboda ka yasa dole mutum ya dage ya yi aiki, dole ka dage ka yi aiki. Lakum fiha fakihatun kasira, za ku samu duk wani abinci na marmari a cikin aljanna. Min ha ta'kuluna, kuma abin da duk kuke so za ku samu wanda za ku ci. So kaga Allah yana magana da 'yan aljanna a filin hisabi. Wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala ta shahi musulmai, ta shahi masu imani, ta shahi don a filin hisabi ne. Shi yasa aka ce alladina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Ai ba za a shiga aljannan ba sai an ƙetare siradi. To ƙetare siradin nan, nan ne za a bar wasu a wuta, sai wuta ta cinye laifukan nasu kafin za su wuce aljanna. Amma dai tun daga filin hisabi Allah Maɗaukaki zai yi magana da 'yan aljanna. Wannan magana ni'ima ce. Bayan ya faɗa mana haka, me ya ce a gaba?
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Hum, ‘yan aljanna, wa azwajuhum, da matansu, fi zilalin, suna cikin inuwoyi, inuwa. Kaga ya gwada cewa ita aljanna babu zafin rana. Alal ara'iki muttaqi'un, suna kan manyan kujeru suna jijjingina, babu wata alama ta wahala. Me Allah ya ce a gaba?
لهم فيها فاكهة كثيرة.
Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Lahum fiha fakihatun, Allah ya ce suna samun abincin marmari. Wannan ita ce fassarar da tafi inganci. Me ake nufi da alfakiha? Can ya ce fakihun a wancan aya, nan kuma ya ce lahum fiha fakiha. Fakiha shine abincin marmari. Ko da aka ce yan aljanna suna cikin aljanna fakihuna, wato suna cin abincin marmari. Abincin marmari wato ba kamar duniya ba ne. Ita duniya ana ƙoshi, aljanna ba a ƙoshi. Abin da ake ci na marmari ne, kana cinsa gwargwadon yana maka daɗi, daidai yanda marmarinka yake, daidai iya inda za ka tsaya. Amma a nan za ka ga wani ai yana ta cin abin har ma ya fita, har ma ya gimshe shi. Saboda haka akwai wanda zai ci abu a nan duniya saboda ya ƙoshi, wannan ba irinsa ba ne rayuwar aljanna. Ba haka nan rayuwar aljanna take ba. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Usaimin da yake fassara waɗannan ayoyi. Saboda haka ni'ima ta aljanna ni'ima ce ta marmari, abin da kake sha'awa ka samu. Kuma Allah ya ce walahum ma yad'una, duk abin da suka kira za a ba su. Wato abin da Allah yake ce mana, idan ma abu babu shi a aljanna, idan ka kira ka ce a baka, Allah zai baka. Akwai malaman da suke cewa kalmar yadda'un ma'anarta ya tamannauna wa yatlubun. Idan ka yi fatar abu ma a zuciyarka, ka yi sha'awar sama kurum, to sai Allah ya ce bari a baka. Kaga dai Allah ya san zukatanmu. Saboda haka duk abin da ɗan adam zai iya buƙata Allah ya sa a gidan aljanna. Amma duk da haka sai Allah ya ba da wannan garanti, walahum ma yadda'un, abin da ma mutane ba su same shi ba aljanna, idan sun ce a ba su za a ba su.
Idan ka ce a baka, to za a baka. Duk abin da ma kai fatan sa fi anfusihim duna ihtiyajin, ko baka buƙata ba, tunani ya zo cikin ranka. Wannan ya zo ta tafsirin Ibn Ashur, haka nan ma tafsirin al-Imam Zamakhshari, Kitabul Kashaf. Saboda fassara kalmar ma yadda'un, yadda'un, akwai malaman da suke cewa ya tamannauna shine ma'anar yadda'un, abin da kai fatan ka samu Allah zai baka. To amma zahiri abin da Allah ya faɗa, ma yadda'una, abin da ka kira a baka, idan babu shi aljanna za a baka. Za ka yi mamaki hakan zai yiwu? Ba shakka akwai. Annabi ya ba mu misali, kuma da yawa mun sha jin wannan misali ta ya zo ta hadisin Abu Huraira. Akwai ranar da manzon Allah yake zaune da sahabbai a garin Madina. Inna nabiyya kana yawman yuhaddis wa inda rajulun min ahli al-badiya. Annabi yana karantar da sahabbai a garin Madina, akwai wani bakauye ya shigo gari. Bakauye ne ya shigo gari, ya zo majalisin manzon Allah. To sai annabi ya ce masahabai, barin ba ku labari, inna rajulan min ahli aljannati, akwai wani mutum a cikin aljanna, ista'adana rabbahu fi zar'i, ya ce Allah ina so ka min izini in yi noma. To ai kaga ba a noma gidan aljanna ko? Amma saboda sha'anin mutum sai Allah, ba a ba wanda zai iya magance al'amarin mutum sai Allah. Ka duba dai aljannar an baka duk abin da ke ciki wanda na ni'ima ne akwai a aljanna, in ji Allah. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Tunda an baka damar abin da baka gani ba aljanna, kana iya cewa a baka. Sai ce ni to ina so a ban dama, ni noma zan yi. Faƙala lahu, sai Allah ya ce masa, alasta fi ma shi ita, yanzu duk abin da kake so baka samu ba aljanna, in ji Allah. Ƙala sai ce bala, duk abin da nake so na samu, walakin ni uhibbu an azra'a, duk abin da rai yake so akwai, to amma ina so in yi noma. To amma ya sani cewar aljanna ba kamar duniya ba ne. Kaga tunda annabi ya ce ya nemi izinin Allah, ashe kaga aljanna ba kamar duniya ba ne. Haka kawai ka kama tona rijiya ko ka sare wata bishiya, a'a, sai ka nemi izinin Allah. Aljanna a tsare take, kuma Allah ya tsara ta ne ta yanda ta dace da son ka, don haka ba za ma ka yi sha'awar ka canza tsarin aljanna ba. Shi yasa annabi ya kawo kalmar ista'azana rabbahu. Ai an riga an bashi aljanna. Kamar mutum ne a baka gida, idan zaka tona rijiya kuma sai ka nemo wanda ya maka kyaukyaukyau fili. Amma ka ji annabi ya ce sai da ya nemi izinin Allah zai yi noma. Me yasa? Saboda Allah ya tsara aljanna daidai buƙatar ɗan adam. Saboda haka ba za ma ka nemi canji ba. Kamar misali za ka ce a wannan ɗakin bai mun ba, bari in ƙara tsawo. Babu wannan tunanin aljanna, saboda ya tsara ta daidai buƙatar ka, ba za ma ka nemi canjin ba. Amma shi wannan sai da aka samu akasi. Shi yasa Allah ya tambaye shi a ce alasta fi ma shi ita, ashe kai yanzu baka cikin abin da ka ga dama, duk abin da kake so gashi an yi daidai buƙatar ka. Sai ce ƙwarai, amma dai abin dama in yi noma. Allah ya ce to je ka yi. Fa bazara, annabi ya ce saboda haka sai ya zuba iri. Kaga har irin ma akwai aljanna, saboda Allah ya ce lahum fiha ma yasha'una, duk abin da kake so akwai aljanna. Ya duba ya duba sai ga akwai iri, Allah ya maganin sa. Fa badara tarf, yana binnewa, yana binnewa, yana daga hannunsa, shuka ya fito, wastiwa'uhu ya girma, wastihsaduhu ya kai ai girbi. Saboda haka an dai nuna mar ba duniya ba ne, idan ma wahalalle ne sai ya koma duniya. Wato Allah ya hutar da shi qadar lamhatil basari. Malamai suka ce kamar kiftawar ido, a kiftawar ido Allah ya gama komi. Shine sai manzon Allah ya ce fakana amsalal jibali, sai ga shuka na yanda ka san duwatsu sun yi tsayi. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce to dunaka ya ibn adam, ga noman naka, in ji Allah.
Fa innahu la yushbi'uka shay'un, don na gane ba abin da zai kosar da kai, in ji Allah. Allah ya ce na gane ba abin da zai kosar da kai. Kaga Allah ya san babu mai iya ma dan adam sai shi. A lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, faqala al-arabi, sai wannan ba kauye yana majalisin manzon Allah sai ya ce wallahi la tajiduhu illa qurashiyan aw ansariyan. Wannan balaraban ya ce, ya Rasulallah, ce wannan mutumin na tabbata ko dai ba ƙuraishe ne ko al'ansari mutumin Madina, ko dai mutumin Makka ko mutumin Madina, wato ba ba ƙauye ba ne. Fa innahum ashabu zar'in, saboda suke noma, mu mutanen ƙauye kiwo muke, amma nahnu falasna bi ashabi zar'in, mu a ƙauye ba ma noma bare mu irin wannan wautan. Duk inda aka yi irin wannan wauta, to in ka bincika za ka samu ko dai mutumin ya fito Makka ko Madina. To kaga ɗan birni ne ma zai yi wannan wautan, ba ƙauye ba. Yana faɗi sai manzon Allah ya fashe da dariya. Wannan hadisin wato annabi ya kawo shi, hadisin ingantacce ne, yana Sahih Bukhari, yana babu kalamin rabbi ma'a ahlil janna. A musamman al-Imam Bukhari yayi babi maganar da Allah zai yi da 'yan aljanna. Ai dama waɗannan ayoyin abin suke karantar da mu kenan. Sai yayi babi akan Allah zai yi magana da 'yan aljanna, sai ka wannan hadisin, shine hadisin 7519, kuma yana babu kira'il ardi bi zahabi wal fidda. Ya kawo shi inda yake magana akan hayar gona, me hukuncin hayar gona, a ba da kuɗi a yi hayar gona, ya yi babi musamman a kai, shine hadisin 2348. Me yasa annabi ya ba da wannan misali? Me yasa annabi ya ba da wannan misali? Don ya nuna mana Allah ya tsara aljanna, kuma duk da irin ni'imar da Allah ya sa mu aljanna, sai Allah ya ba mu dama idan ka shiga aljanna abinda ma baka gani ba ka roƙa za a kawo. Allah ya baka wannan damar. Idan ma ka tarar da wani abu saɓani wanda kake so, to idan ka faɗa Allah zai kawo maka shi. In ka dubi sharhin wannan hadisin a Fathul Bari, mujallar na 5 shafi na 27, Ibn Hajar ya ce fa'idojin da wannan hadisin ya samar daga cikinsu, daga cikin fa'idar da wannan hadisin yake karantar da mu, anna kulla mashtuhiya fil jannati, duk abin da ɗan adam ya so ya samu a gidan aljanna, min umuri duniya, in dai abin a duniya ake samunsa, mumkinun fiha, za a bashi. Duk abin da ka nema, in dai kana son a baka shi a gidan aljanna, akwai shi a duniya, to Allah zai baka. To amma a nan kamar yadda yake faɗa, kuma shi ma Allah ya faɗi haka, lahum fiha ma yasha'una. Allah ya ce duk abin da mutum yake so zai samu a cikin aljanna. Kuma kamar yadda ya faɗa a nan, walahum ma yadda'un, duk abin da mutane suka nema Allah zai ba su. Ba shakka ba komai ba ne, ba komai ba ne, akwai sharaɗi. Zaka ce a duk abin da ne nema za a bani, akwai sharaɗi. Me sharaɗin? Ya aka yi muka samu hujja cewa ba komi ne ne ka nema a gidan aljanna za a baka ba, ba komi ne ne ba. Akwai sharaɗi. Sharaɗin shine kada buƙatar ka ta saba maƙaddaran Allah. Idan buƙatar ka ta saba maƙaddaran Allah, to ba zai baka ba. Misali a nan ya tabbata ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, akwai sahabbai da yawa da suka ba da labarin kamar Jabir a lokacin game da ita wannan aya ta 169 ta suratu Ali Imran, lokacin da Allah yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ce suna nan rayayyu, suna wajen Allah kuma ana ba su abinci. Kaga ya gwada cewar idan mutum ya yi mutuwar shahada, kar ka ɗauka ya mutu. Allah ya ce rayayye ne. Me yasa aka ce rayayye ne? Saboda yana cikin aljanna. Allah zai kai ransa gidan aljanna, ana ba shi abinci. To shine sai Abdullahi bin Mas'ud da ya karanta wannan ayan ga almajiransa sai ya ce amma inna sa'alna an zalika, mun yi tambaya ga manzon Allah, mu sahabbai mun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce waɗanda aka kashe a hanyarsa ba matattu ba ne, rayayyu ne. Menene bayani? To sai annabi ya ce arwahuhum ka tayrin khudrin. Allah ya ɗauki rayukan waɗanda suka yi shahada sai ya maida su wata halitta kamar ta tsuntsaye, waɗannan tsuntsaye koraye, tasarrafu fil jannati ayyiha sha'at, tasarrafu fil jannati ayyiha sha'at, suna shawagi a gidan aljanna ta duk inda suka ga dama, in ji manzon Allah. Saboda haka idan mutum ya mutuwar shahada a yanzu haka yana cikin aljanna, kuma duk inda ya ga dama zai shiga a aljanna, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan sun mata'awi ila qanadil mu'allaqa bil arshi, sai ya zama akwai makomarsu, wurin zamansu waɗanda Allah ya tsara musu, suna ƙarƙashin al'arshi, suna rarrataye. Allah ya musu wurin da suke komawa su waɗannan shahidai ɗin. Fa bainama hum kazalika, saboda haka da rana su shiga aljanna ita shawagi, ita cin 'ya'yan itatuwa da ni'ima. Idan suna buƙatar hutu su dawo ƙarƙashin al'arshin Allah, akwai gidajensu da Allah ya yi a gurin. Iz ittala'a alaihim rabbuka ittila'a, ranar sai Allah ya musu tambaya. Allah Maɗaukaki sai ya musu tambaya su shahidai ɗin da suke ƙarƙashin al'arshi. Fa yaqulu, sai ya ce saluni, ku roƙe ni ma shi'tum, duk abin da kuke so, in ji Allah, ku roƙe ni duk abin da kuke so. Qalu, suka ce rabbana ma za nas'aluka, me za mu roƙe ka ya Allah? Wa nahnu nasrahu fil jannati fi ayyiha shi'na, an wayi gari muna shiga duk lungun da muka ga dama a gidan aljanna. Wanda zai shiga inda duk ya ga dama ya ce kuma ya roƙi wata buƙata. Kaga wannan ya nuna cewar Allah ya saka bukatun aljanna daidai da sha'awar zuciyar ɗan adam. Saboda haka ba za ma kai sha'awar wani abin da ya saba ma wannan ɗin ba. To amma shi kuma Allah sai ya ƙi barin su. Lokaci lokaci sai ya ce musu saluni ma shi'itum, ku roƙe ni duk abin da kuke so. Wato Allah ya nace akan sai an roƙe shi yayi ƙari. Yana ta gaya musu, su kuma suna ba da wannan amsa. Sun ce ba mu da wata buƙata, ai abin da kai mana iyakar bukatan ɗan adam kenan. To amma Allah bai daina ba, shine sai manzon Allah ya ce falamma ra'aw annahum la yutrakuna min an yus'alu. To su waɗannan shahidai su tambayan ma da ake musu ba sa so, saboda suna ganin duk buƙatar su ta biya, a daina ma tambayan su. To da suka ga ba za a daina tambayan ba, sai suka ce bari mu yi wata tambaya mu gani ko za a biya mana bukatan. Da Allah ya ce ku roƙe ni duk abin da kuke so, ƙalu sai suka ce nas'aluka, muna roƙonka Allah, an tarudda arwahana fi ajsadina, ka dawo da rayukanmu da aka raba da jikunanmu ila duniya, kuma a mai da mu duniya, hatta nuqtala fi sabilika, ba dan muna son zaman duniyar ba, abinda muke so ka yi mana haka saboda a sake kashe mu, domin in ka tada mu da rai a duniya za mu sake tafiya jihadi. Idan mun tafi jihadi, fatar mu shine a sake kashe mu, mu sake dawowa gurin nan don mu samu irin wannan ni'ima. Maza Allah ya ce tun da suka faɗi wannan, Allah bai sake tambayan su ba. Kaga kenan sun yi wa Allah dabara. Yan aljanna shahidai suke ganin bari mu yi wannan tambaya. Manzon Allah ya ce falamma ra'a annahum la yas'aluna illa zalika, da Allah ya ga cewar ba za su roƙe shi wani abu ba, duk sa'ilin da Allah ya ce ku roƙe ni, sai su ce to ga abin da muke so, ku roƙe ni ga abin da muke so, turiku, sai Allah ya ba su. Ashe kenan akwai abin da zaka roƙa Allah ba zai baka ba. Allah ya sa mun gane. Akwai abin da zaka roƙa a gidan aljanna ba za a baka ba. Kamar misali ka ce kana son a dawo da kai duniya, ai kaga ba zai yi ba. Ko kana da wani kafirin aboki ka ce Allah kawo shi da Allah mu dan yini da shi, to kafiri bai shiga aljanna, Allah ba zai baka ba. Saboda haka abin da za ka roƙa ka dace da shi a aljanna shine wanda ya dace da yardan Allah. Idan Allah ya yi izini ya yarda da abin, zai baka.
Amma idan Allah bai yi izini ba, bai yarda da abin ba, ba zai baka ba. Kamar misali ka ce, Allah, abin da nake roƙo ka ƙwace aljannar wane ka bani, ni kuma ka bani nashi. Kaga wannan ma mustahilu ne. Tunda Allah ya tabbatar kowa da ni'imar da zai samu aljanna, ashe kaga ba kowace buƙata ce za ka gabatar da ita ga Allah shi kuma Allah Maɗaukaki ya karɓa ba, sai buƙatar ka wacce ta dace da yardan Allah. Shi wancan manomi ai kaga ba za a rasa da wani gefe a gidan shi inda zai yi noman ba ko? Inda yana buƙatar ya je gidan aljannar wani ne ya noma, ai Allah ba zai ba shi damar ba. Amma a aljannarsa akwai sarari inda zai iya noma, sai Allah ya ba shi izini. To wannan hadisi na Abdullahi bin Mas'ud shi yake nuna cewar ita aljanna Allah ya halicce ta, ya tsara ta daidai buƙatar ɗan adam. Allah ka samu komar mu kenan. Kuma idan ma aka shiga aljanna, Allah yakan tallata buƙatar ƙari. Allah jifa jifa yakan ce ma 'yan aljanna, ku roƙe ni in ƙara muku, ku roƙe ni in ƙara muku. Allah yakan yi tambayan nan saboda jin ƙai na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi na Abdullah bin Mas'ud yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2277, da kuma Sahihu Tirmizi, hadisi na 3011. Maganar Allah ga masu imani a filin hisabi tana daga cikin mafi girman ni'imar Allah gare su. Allah ka samu ne. Me Allah ya ce a gaba?
سلام قولا من رب رحيم.
Abin da yasa aka ce maganar Allah tana cikin mafi girman ni'imar Allah ga musulmai a filin hisabi, saboda wannan aya. Allah ya ce salam. Wannan magana ce, kaga da ya ce salam bai tsaya ba, sai ya ce ƙaulan, a magance, magance. Walahum salamun min rabbir rahimu bihim. Allah zai yi wa musulmai sallama. Wannan sallama ya ƙuluhu ƙaulan, Allah zai faɗe shi a magance, ta magana. Shi sa aka ce ƙaulan mubalagan fi takrimihim. Saboda me? Saboda Allah yana kai makura ta wajen daraja musulmai a filin hisabi. Allah zai yi musu sallama. Sallaman nan ba ta sako ba. Yanzu misali a duniya, waye da waye ya samu damar magana da Allah? Mutane uku ne kawai, daga Annabi Adam, Annabi Muhammad, sai Annabi Musa alaihi salam. Shi Annabi Adam da Annabi Muhammad ba ma a nan duniya suka yi magana da Allah ba, a sama ne. Amma Annabi Musa shi ne kaɗai ɗan adam da yi magana da Allah a doron ƙasa. Saboda haka yasa ake kiransa Kalimullah. Kuma Allah ya faɗa ma Annabi Musa, in nistafaituka, na zaɓe ka ne da wannan manzanci saboda maganar da na yi da kai. Kaga ashe maganar Allah ga Annabi Musa ba ƙaramar daraja ba ce. Sa dalilin Allah ya yi magana da Annabi Musa ya sa Allah ya bashi manzanci. To sai gashi a lahira da ni da kai da annabawan da manzanni da sauran bayin Allah, Allah yana magana da mu kai tsaye. Kaga a duniya mutum ɗaya Allah ya magana da shi, amma a gidan aljanna fa Allah ya ce salam ƙaulan min rabbir rahim. Allah zai yi sallama a magance da furuci da kalma. Abinda ake nufi bigairi wasita, babu wani tsaka-tsaki. Yanzu a nan duniya idan aka ce Allah ya yi sallama gare mu, gaskiya ne. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wannan yana ina? Yana Alqur'ani. Shin da kunnanka ka ji wannan sallamar? A'a, ya zo ne ta saƙon Annabi Muhammad. Sai da ka karanta Alqur'ani sannan ka ga wurin da Allah ya ce yana sallama ga bayinsa. Idan dai kana cikin masu bautan Allah, kai ma ka shiga. Salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allah ya ce ina sallama ga bayina waɗanda na zaɓa, amma dukkanmu babu wanda ya taɓa jin wannan sallama da kunnuwansa. Saboda me? Ya zo ta hanyar saƙo. Amma a lahira fa ba haka ba ne, babu tsaka-tsaki. Allah zai maka sallama, babu wani tsaka-tsaki. Saboda haka za ka ji wannan sallama kai tsaye. Shi yasa aka ce salamun ƙaulan, sallama ce da za ta zo a magance, ta kalma, ta furuci daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walahum salamun min rabbir rahim. Allah yana musu sallama, wannan Allah mai jin kai gare su. In ka dubi tafsirin al-Imam Sa'adi, al-Imam Sa'adi da ya kawo fassarar wannan aya, Sai ya ce fa fi hadha kalamun rabbi ta'ala li ahli janna wa salamuhu alaihim. Wannan magana ce da Allah yake ga 'yan aljanna, Allah ya yi sallama gare su. Wa akadahu bi qawlihi qawlan. Allah ya tabbatar yana sallama ga 'yan aljanna, sai Allah ya ƙarfafa mana don mu tabbata zai yi sallama ɗin, sai Allah ya ce a magance za a yi sallama ga 'yan aljanna. Kaga kenan ta'akidi ne da ya ce ƙaulan. Wa idza sallama alaihim rabbur rahim. Ka dubi yadda ayat ta zo. Idan aka ce Allah ya maka sallama, me ake nufi da sallama? Assalamu alaikum, tsira ya tabbata gare ku. Idan Allah da kansa wanda shi ya mallaki tsira zai ce ma 'yan aljanna assalamu alaikum, wannan babu shakka 'yan aljanna sun samu assalamatu tammatu min jami'il wujuhi. Kuɓuta ta tabbata ga 'yan aljanna ta kowace fuska. Allah ne da kansa zai ce aminci ya tabbata gare ku, ko tsira ta tabbata gare ku. Idan Allah ya ce tsira ta tabbata gare ku, kaga kenan babu hanyar wahala, ka tsira. Saboda inda a ce akwai wata kafa na tsira wanda ba za ka samu ba, Allah ba zai kawo kalmar assalamu gare ka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, hasalat lahum tahiyya, a ce Allah mai kowa da komi shi zai zo ya gaida ka, kai ka tabbata matsala da ta kare ga rayuwarka, babu sauran matsala. Allah da kansa zai maka gaisuwa, saboda assalamu tahiyya ce, allati la tahiyyata a'la minha, wanda babu gaisuwan da ta ɗara gaisuwar assalamu alaikum. Alqur'ani ya tabbatar mana da wannan, haka nan manzon Allah sai ya ce wala na'ima mislaha, babu ni'imar da ta kai wannan gaisuwar ta Allah. Fama zannuka bi tahiyyati malikil muluki. Al-imamu Sa'ad ya ce kai, barin tambaye ka, meye ma tsammanin ka, meye zatonka a ce Allah mai mulkin masu mulki zai yi gaisuwa ga 'yan aljanna? Allah nan ar-rabbul azim ya zamanto shi ke kulawa, shi yake rainon halittu, Allah nan wanda ya fi komai girma, ar-ra'ufu, Allah nan mai tausayi, ar-rahimu, Allah nan mai jin ƙai li ahli karamatihi. Idan Allah nan aka ce yayi sallama ga mutanen da dama ya karrama su, ya ba su gidan aljanna, alladhi ahalla alaihim ridwanahu, dama ya ce lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna sai ya ce to na halatta muku yardana. Ka san idan Allah ya ce na halatta maka yardana, to ba zai sake fushi ba, babu fushi. Wato abin nufi, fala yaskhatu alaihim abadan. Idan Allah ya ce na yarda da ku 'yan aljanna, to wallahi ba abin da za ka yi ka ɓata ran Allah, babu abin da za ka yi ka fusatar da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine yasa ya ce fala yaskhatu alaihim abadan. Falaula anna Allah ta'ala qaddara Allah ya mutu, in ba dan Allah ya yi ƙaddaran cewar ‘yan aljanna ba za su mutu ba, ba za su mutu ba, au tazulu qulubuhum an amakiniha min al-farahi wal bahjati was sururi. Duk wani abin da zai faranta ran mumini, duk abin da zai kawo murna ga mumini, duk wani abin sha'awa ga mumini, Allah maɗaukaki ya sa a gidan aljanna. In ma a ce baka samun ba, daga ranar da Allah ya ce assalamu alaikum, to maganar kuma buƙata gare ka ta kare. Saboda idan Allah Maɗaukaki ya tabbatar da tsira tana ga 'yan aljanna, kaga kenan babu wanda zai samu wahala idan da ya samu shiga gidan aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna to wahala ta kare, babu sauran wahala gare shi, ba shi da sauran buƙata, ba shi da sauran damuwa. Bayan al'imamu Sa'adi ya faɗi wannan magana, sai ya yi addu'a, ya ce fanarju rabbana, muna fatar Allah mahalicinmu, Allah ya harimana zalikan na'im, kada ya haramta mana samun wannan ni'ima. Muna roƙon Allah kada ya haramta mana samun ni'imar shiga aljanna. Wa an yumatti'na bin nazar ila wajhihil karim, muna roƙonsa an yumatti'ana, ya sa ya morar da mu, ya ba mu jin daɗi. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu ga fuskar ka a ranar tashin kiyama. So kaga wannan ba shakka ni'ima ce mai girman gaske, saboda ita sallamar Allah ni'ima ce. Sai Allah ya kawo kalmar rahimu a ƙarshenta.
Saboda idan aka ce Allah ya yi sallama gare ka, to rahama ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce salamun qaulan min rabbir rahim. Wannan wata gaisuwa ce da za ta zo daga Allah mai jin kai ga bayi. Akwai hadisin Anas bin Malik. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda ya ba da labari yanda abun zai kasance a gidan aljanna, wanda babu shakka Allah zai zo ga 'yan aljanna. Allah zai zo ga 'yan aljanna, za su gan shi. To akwai hadisin Anas bin Malik wanda ya ba mu labarin hadisin manzon Allah. Atani Jibrilu wa fi yadihi mir'atun bayda'u. Akwai ranar da mala'ika Jibril ya zo gare ni yana riƙe da wani madubi, farin madubi. Fiha nuktatun sauda, amma a jikin madubin akwai wani ɗigo baki, wato akwai wani bakin ɗigo. Mala'ika Jibrilu ya zo da madubi ga Annabi Muhammad. Kenan akwai karantarwa da zai yi wa manzon Allah da wannan madubin. Da ya zo da madubin, fakultu, sai na ce, ma haza ya Jibril, ma hazihi ya Jibrilu, menene ke hannunka? Kala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, hazihi aljum'atu ya ariduha alayka rabbuka. Wannan madubi da kaga na ɗauko na zo da ita, na zo da shi, Allah ne ya aiko ni. Wannan madubin juma'a ce, ranar juma'a ce. Kaga madubi? Ya ce to ranar juma'a ce. Allah ya ce in zo in nuna maka juma'a ɗin nan, liyakuna laka idan wa liqaumika min ba'dika. Wannan wata kyauta ce za ta zama ranar buki gare ka da kai da al'ummarka. Domin abin da ake ce ma al'idu shine abin da ake maimaita shi akai akai. Kaga juma'a ana yin ta duk sati. Kafin juma'ar kenan, kafin a fara sallar juma'a, sai da Allah ya aiko kyautar juma'a din ga manzon Allah. Sai mala'ika Jibril ya zo da wannan, ya ce takunu antal awwala, kuma kaga ku ne za ku zama na farko daga cikin masu bi addini. Bayan ku wa takunu yahudu, sai Yahudawa su biyo baya, su ne Asabar. Wan nasara min ba'dika, sannan Kiristoci su zo su kuma ran Lahadi. Kaga cikin ikon Allah, annabi shine ƙarshen zuwa, amma kuma Allah ya daraja shi gaba da su. Saboda ka yasa juma'a ita ce farkon farko kafin Asabar, kafin Lahadi. Wannan maganan mala'ika Jibrilu shi ya faɗa. Kala, sai annabi ya ce, malana fiha, me za mu samu game da ita wannan juma'a ɗin? Kala, sai ya ce, lakum fiha khairun, za ku samu alkhairi mai yawan gaske. Lakum fiha sa'atun, bayan alkhairin da za a samu mai yawa, sannan akwai wani lokaci, akwai wata sa'a a ranar juma'a, man da rabbahu fiha bi khairin, in dai mutum ya dace da wannan sa'a yana roƙon Allah, yana neman alkhairi, huwa lahu qismun, in dai Allah ya hukunta zai samu, illa a atahu iyahu, Allah zai bashi. Kaga kenan akwai wata sa'ar ijaba a ranar juma'a, Allah ya ɓoye ta. Saboda haka duk wanda ya dace da wannan sa'a ta ijaba yana roƙon Allah, Allah zai bashi. Shine malamai suka ce wannan yana nuna ya kamata a ce ranar juma'a mutum ya yawaita ibada, musamman zikirin Allah da salati ga manzon Allah, da zikiri da salati da istighfari. Saboda in dai kana yi waɗannan, su ne ibadar da za ka yi ko da ba a cikin sallah ba ne. Su ne ibadar da za ka yawaita yi ka dace da lokacin ijaba. Saboda haka idan mutum ya dace da wannan ijabar, Allah Maɗaukaki zai bashi. Illa da kara lahu ma huwa a'zamu min. Mala'ika Jibril ya ce, idan kuwa aw laysa lahu, abin da mutum ya roƙa Allah bai kaddara zai samu ba, to Allah zai bashi wani abu a madadinsa. Allah zai bashi wani abu a madadinsa. Saboda haka yasa da yawa zaka ga ka roƙi Allah baka samu biyan bukatan daidai yadda ka roƙan ba, saboda Allah ya fi ka sanin abin da ya fi alkhairi ma rayuwarka. Saboda haka sai Allah ya canza ya baka abin da kai ba shi ka roƙa ba. Da yawa ba ma ganin ijaba sai mu ɗauka kamar Allah bai amsa mana ba ne, amma annabi ya ce Allah ya yi alkawari duk inda musulmi ya roƙe shi Allah zai bashi. Saboda haka yasa idan ka roƙi Allah baka ga ijaba ba, kar ka ce Allah bai amsa mun ba, kar ka yadda, wannan kuskure ne.
Aw ta'awwadha fiha min sharri. Sai mala'ika Jibril ya ce idan aka samu mutum ya nemi tsaron Allah a ranar Juma'a, ya dace da wannan sa'a ta ijaba, maktubun illa a'azahu min a'zami, illa a'azahu min a'zama minhu. Idan ya kasance ka roki tsaron Allah game da wani abu wanda an riga an rubuta zai same ka, to babu shakka Allah zai baka tsaro wanda daga wannan abin, saboda wannan addu'ar da kai, saboda neman tsari da kai ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah ya kare ka daga wata musibar da tafi wannan girma idan wannan baka samu kariya gare ta ba. Qala, sai annabi ya ce, ma hadhihi nuqtatu sauda'u, wannan bakin ɗigo da na gani akan madubin menene? Qala, sai ya ce, hiya sa'atu taqumu yawmal juma'a. Kaga dai Juma'a an baka ita a matsayin madubi, tana haske ko ina, amma a jikinta akwai wani bakin ɗigo. Wannan bakin ɗigon da annabi ke tambaya a kai, sa'ar ƙarshen duniya ne. Saboda haka duniya ba za ta tashi ba sai a ranar Juma'a. Ga ta rana ce mai kyau, mai haske, mai albarka, to amma kuma ranar ce duniya za ta ƙare. Sai ya ce wa huwa sayyidul ayyami. Juma'a da kake gani ita ce jagoran kwanaki na sati. Idan ana cewa waɗannan kwanaki da suke mako guda, kwanaki 7, wace rana ce jagora? Mala'ika Jibril ya ce ranar Juma'a ce. Wa nahnu nad'uhu fil akhirah, ya ce to amma bari in gaya maka, mu kuma a lahira muna kiran ranan da suna yawmul mazid, ranar ƙari, in ji mala'ika Jibrilu. Wa nahnu nad'uhu fil akhirah, za mu kira wannan rana ranar ƙari a ranar tashin kiyama. To sai annabi ya tambaye shi, wa ma yawmul mazid, me ake nufi da ranar ƙari? Ƙala, sai ya ce, inna rabbaka ittakhadha fil jannati wadiyan. Ya kamata ka sani ya kai Muhammad, a gidan aljanna akwai wani babban kwari, afyaha, sarari ne kawai, kuma wannan kwarin yana ƙamshi, min miskin abyab, fari ne ƙal. Fa idza kana yawmul juma'a, duk ranar da aka ce maka juma'a ta zagayo, kaga ya gwada cewar kamar yadda akwai juma'a a duniya, haka za a samu juma'a a gidan aljanna. Sai mala'ika Jibril ya ce idan juma'a ta zagayo, nazala ta'ala, Allah zai sauko, in ji mala'ika Jibril, min illiyina ala kursiyihi, Allah zai sauko daga illiyin ya hau kursiyunsa. Thumma khuffal kursiyyu bi manabira min nuri. Shi wannan kursiyun na Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance an kewaye shi da wasu mimbarori na haske. Waja annabiyuna, saboda haka annabawa za su taho a wannan rana ta Juma'a, hatta yajlisu alaiha, za su zauna akan wannan mimbarorin. Thumma huffal manabira bi karasiyi min zahabin, an sake kawo wasu mimbarori, amma waɗannan mimbarorin na zinari ne, suna bayan waɗancan mimbarorin. Thumma ja'a as-siddiquna, saboda haka sai siddiqai su taho su zauna akan waɗannan mimbarorin. Wa shuhada'u, sannan shahidai, hatta yajlisu alaiha. Summa yaji'u ahlul janna, su kuma ‘yan aljanna za su taho wannan filin. Wannan bayanin mala'ika Jibrilu kenan, ya ce ‘yan aljanna za su taho hatta ya jilisu alal kusub, za su zauna a kan tsaunuka a wannan filin. Fa yatajalla lahum rabbuhum, sai Allah ya yaye shamaki ga duk wanda ke filin. Allah zai yaye shamaki azza wa jalla hatta yanzuru ila wajhihi, kowa da yake filin zai ga fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga annabawa, ga siddiƙai, ga shahidai, ga 'yan aljanna, kowa zai ga Allah, zai ga fuskarsa. Wa huwa yaqulu, shi kuma Allah sai yana cewa, ana alladhi sadaqtukum wa'adi, ni ne wanda na gaskanta muku alkawarina, na ce in kun yi mai kyau zan ba ku aljanna, ga kuna a gidan aljanna. Na ce zan nuna muku fuskata, za ku ganni. Saboda haka sai Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, yau ina cika muku ni'imata, yau ina cika muku wannan ni'ima. Haza mahallu karamati, duk wanda ya shigo aljanna to ya zo gurbi, ya zo bigire na karamar Allah.
Saboda haka sai Allah maɗaukaki ya ce fasalu ne, abin da nake so da ku dukkan ku daga annabawa da siddiƙai da shahidai da 'yan aljanna, ku roƙe ni ƙari zan ba ku. Allah ka samu iya ganin ka. To cikin ikon Allah da yake taron akwai annabawa da siddiƙai, tunda Allah ya ce a roƙe shi, fa yas'alunahu riba, sai su ce abin da muke roƙonka guda ɗaya ne ya Allah, muna roƙonka ka ba mu yardanka. Domin idan Allah ya yarda da kai ba zai ƙwace abin da ya baka ba, sannan ba zai maka azaba ba. Kaga akwai manyan mutane sai suka gane da Allah ya ce ku roƙe ni, sai suka ce muna roƙonka Allah ka ba mu yarda. Sai Allah ya ce rida'i uhillakum dari wa analakum karamati. Ku roƙe ni yarda, na tabbatar muku na ba ku yarda ta, kuma na dawwaman muku zama a gidan aljanna. Shine yake cewa ahallakum dari, yake cewa rida'i ahallakum dari, ai yarda na yasa kuka iso ma gidan aljanna. Kaga kenan tun daga duniya ma musulmi ya samu yardan Allah. Dan babu shakka in baka dace da yardan Allah ba za ka samu aljannan ba. Yake cewa ku roƙe ni, fasaluni, fa yas'alunahu, saboda ka sai mutane su ta roƙon Allah hatta tantahi ragabatuhum, sai kwaɗayi da burin ɗan adam kar ya ƙare. Kaga kenan ashe za a ƙura mutum zai yi ta roƙon Allah sai buƙatar ma ta ƙare, ba shi da abin da ma zai roƙi Allah. Fa yaftahu lahum inda zalika ma la aynun ra'at. To a daidai wannan lokaci sai Allah ya buɗe musu wata aljannar da idon ɗan adam bai taɓa ganin ta ba. Kaga sai da suka gama ƙarƙare roƙon, sannan Allah ya ba su wata aljannar da ido na ɗan adam bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kunne na ɗan adam bai taɓa jin haƙiƙanin bayanin ni'imar da ke cikinta ba, wala khatara ala qalbi basharin, sannan tunanin irin ni'imar ma bai taɓa shiga zuciyar ɗan adam ba. Ila miqdari munsarifin nasi min aljum'a, Allah ya nuna musu ni'imar kuma gashi ba ɗaya ba, ni'ima ce mai girman gaske. Sun mai sa'adu ta'ala ala kursiyihi, sai mala'ika Jibril ya ce to sai Allah ya hau kujerarsa, wa yas'adu ma'ahu shuhada wa siddiqun, haka nan shahidai, haka nan siddiqai, ya zama kowannensu zai koma gidansa. Mala'ika Jibril ya ce wa yarji'u ahlul gurfi ila gurfi, yan aljanna za su koma gidajen aljannansu, sun ga ƙarin da Allah ya ba su na ni'imar da ba su taɓa samu ba. Mala'ika Jibrilu da ya kawo wannan bayani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha azwajiha wa khadamuha, wannan aljanna da Allah ya ƙara ma yan aljanna ya zamanto ciki akwai ma'aura, akwai masu hidima, falaisu ila shay'in ahwaja minhum ila yawmil jum'a. Saboda haka yasa su yan aljanna bayan sun koma gidajen suna mu ƙarin ni'ima, sai zama ba abin da suke sha'awa kamar sati ya zagayo, wata juma'a ta dawo. Kaga wannan ya nuna cewar duk juma'a sai ɗan aljanna ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatan ‘yan aljanna shine Allah ka dawo da ranar juma'a liyazdadu fiha karama, saboda sun gane in roƙo za su yi ga Allah ba za su samu abin da Allah ya ba su ba. Don Allah ya ce ku roƙa, sun yi ta roƙo, suka yi ta roƙo, sai da roƙon ya ƙare. Sai Allah ya buɗe musu aljanna da ba su taɓa ganin irinta ba, kuma duk buƙatar su ma ba su taɓa tunanin akwai irin wannan ni'imar ba. To sai suka gane ashe dai Allah ya fi mu ma sanin abin da ya dace da mu. Saboda haka sai suna fatar Allah kawo juma'a mai zuwa, saboda idan juma'a za ta zo za mu samu ƙarin ni'imar da babu kamanta. Shi yasa a cikin Alƙur'ani ya ce wala daina mazid, wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga ƙara ma 'yan aljanna ni'ima kenan har abada. Har abada ƙarin ni'ima ake ga 'yan aljanna. Liyazdadu fihi karama wa yazdadu nazaran ila wajhihi ta'ala. Idan juma'a ta zo za su daɗa ganin fuskar Allah, sannan kuma za su samu ƙarin ni'imar da babu ba su da irinta. Wali zalika to shine da mala'ika Jibril ya kawo nan sai ce ma annabi Muhammad, to dama ka tambaye ni me yasa na ce maka mu a lahira muna kiran juma'a yawmul mazid, ranar ƙari. Sai ka ce menene ranar ƙari? To yanzu ka fahimta? Manzo Allah ya ce na gane.
Wannan hadisin kuma isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 3761. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo shi a littafin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, in ka duba shafin 162. Saboda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ire-iren waɗannan maganganu yakan bi su da sharhi sai ya kai ƙarshe. Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna. Allah ka sa muna cikin masu damar ganin fuskarka. Allah ka sa muna cikin waɗanda ake ƙara ma ni'ima duk sati a gidan aljanna. To magana da Allah zai yi ba wai da 'yan aljanna kaɗai ba ne, su ma 'yan wuta za a yi magana da su. Allah ka sa ba mu ba ne.